Taɓa jin labarin Mafia Boy, yaron da ya gagari manya a intanet tun yana ɗan shekara 15 a duniya? A cikin mako guda kacal ya ƙaddamar da manya-manyan hare-hare a intanet, inda aka kiyasta asarar da ta kai dala biliyan 1.7, domin kamfanin Yahoo da eBay sun tabbatar, Amazon da CNN duka suna cikin operation ɗinsa na sati guda. Wannan wane ne? Kuma ta yaya iya aikata hakan daga gida tare da 'yar ƙaramar kwamfutarsa? Shin an kama shi ko ba a kama shi ba? Wannan shine labarin Mafia Boy, yaro ɗan shekara 15 wanda ya rufe shafukan manya-manyan kamfanoni a intanet a shekara ta 2000 da banza. Asalin sunansa shine Michael Koch. An haife shi a shekara ta 1984. Iyayensa kuwa sun rabu da juna tun yana ƙarami, saboda haka yana zaune da mahaifiyarsa, amma yana zuwa gun mahaifinsa duk ƙarshen mako. Mahaifinsa ɗan kasuwa ne mai matuƙar ƙoƙari wanda baya samun lokaci mai yawa da shi da ɗansa, saboda haka ya sai masa kwamfuta domin ta riƙa ɗebe masa kewa a lokacin da baya nan. An saya masa ne domin ya riƙa buga game da kuma kallon fina-finai, sannan kuma ta taimaka masa a wajen karatunsa. Amma cikin ƙanƙanin lokaci tunaninsa ya wuce buga game, ya dawo tunani da tambaya, shin ya aka yi aka haɗa wannan game ɗin? Yana so shi ma ya ƙirƙiri kalan nasa da kansa. Saboda haka cikin ƙanƙanin lokaci wannan kwamfuta ta zama babbar abokiyarsa. Bayan wasu watanni ya shiga intanet, a inda ya fara haɗuwa da mutane suna taimaka masa wajen ƙera abubuwa sabbi da kuma samo bayanai kan yadda wasu al'amura suke gudana a intanet. Domin babansa ya taɓa faɗa masa cewa komai za ka same shi a intanet. Saboda haka ya sa a ransa zai iya komai a intanet. Yana ɗan shekara 9 lokacin da ya samu gwajin kyauta na American Online, wato AOL. Wannan shine karansa na farko da ya fara hulɗa da manya-manyan mutane a yanar gizo wajen buga wasanni na online da sauransu. To amma bayan wannan kwana 30 sun ƙare, a nan ne ya samu babbar matsala. Ya saba da wannan American Online kuma free plan ya ƙare, kuma ba shi da kuɗin siya. Nan take ya fara neman mafita. Ya fara nemo wani tool ne mai suna AOHell, wanda yake ba mutum damar kwaikwayon ma'aikacin AOL, wato wancan American Online. Ta hanyar social engineering ya riƙa shiga chat rooms na waɗannan ma'aikata, sai yana cewa akwai matsalan wutar lantarki, dole mutane su riƙa bashi password nasu domin ya iya gyara musu. Idan ba haka ba asusun zai iya lalacewa gaba ɗaya. Don haka mutane na tsammanin cewa suna ba ma'aikacin AOL ne, amma kuma shi ba ma'aikacin AOL ba ne. A wancan lokaci ƙananun dabarun social engineering suna matuƙar tasiri domin mutane ba su da zurfin sani akan irin waɗannan, amma wannan ya buɗe masa hanyar shiga intanet ba tare da permission ba. A cikin platform na IRC, wato Internet Relay Chat, Michael ya gano wata ƙungiyar masu kutse mai suna TNT Force. Ya roƙi a bashi dama ya shiga. Da farko sun ƙi su bashi dama, amma saboda nacin da ya riƙa nuna musu, sai suka bashi damar za su bashi challenge, za su gwada shi. Aiko nan take ya kammala dukkan ayyukan da suka bashi. Daga nan ne fa aka amince da shi a matsayin cikakken mamba na ƙungiyar. Sai dai shi yana da wata babbar manufa. A ranar 7 ga watan Fabrairu na shekara ta 2000, ya kaddamar da harin Distributed Denial of Service a kan shafin yahoo.com, wanda a wancan lokacin kamfanin Yahoo shine mafi shahara a duniya domin ya fi Google. Abin mamaki, ya saita kwamfutarsa ta gida ta fara harin a lokacin da ya tsara. Nan take kuwa ya durƙusar da wannan shafi na Yahoo. Shi kuma ko a jikinsa, washe gari ya sake shirya wa kamfanin eBay, washe gari kamfanin CNN, kamfanin Dell da kuma Amazon. Ɗaya bayan ɗaya manya-manyan shafukan duniya suka fara daina aiki. An kiyasta asarar da ta kai dala biliyan 1.7 a wannan mako, kuma a wannan lokaci shekarunsa 15 ne da 'yan kai, wato da 'yan wasu watanni. Nan take aka yi report ɗinsa ga hukumar FBI. Tunani suke wata ƙungiya ne ko kuma wani kasurgumin haka ne, ba su san cewa shi game ɗinsa ma ya fi masa wannan ba. Nan take hukumar FBI ta fara bincike mai zurfi a kansa. Ya yi tunanin za a iya bin diddiginsa, don haka ya lalata duk wata shaida. Amma bai sani ba ya tafka babban kuskure. Ya riga ya alfahari a cikin group ɗinsu na hackers cewa shi ya durƙusar da waɗannan shafuka, amma bai san cewa akwai ɗan leƙen asirin jami'ai a cikin wannan group ba.
Saboda haka sun gano cewa account ɗin da yake amfani da shi yana da alaƙa da wani internet service provider daga Canada. Sai suka yi amfani da wannan suka samu ainihin adireshinsa. Cikin dare, lokacin da yake gidan abokansa suna buga game suna kallon fina-finai, sai babansa ya kira shi ya ce ya zo gida. Aka kama shi aka tafi da shi. A Januwari shekara ta 2001 ya amsa laifinsa akan tuhume-tuhumen da aka yi masa guda 55, amma saboda ƙaramin yaro ne bai kai shekara 18 ba, an yanke masa watanni 18 a gidan yari da kuma shekara ɗaya na probation, wato za a sanya ido a kansa na shekara ɗaya bayan ya fito. Sannan za a takaita masa amfani da kafar yanar gizo, haka zalika da tara na dala 250,000. Da a ce babban mutum ne, da hukuncinsa sai ya fi haka tsanani. Bayan fitowarsa daga gidan yari, babansa ya yi masa faɗa matuƙa sannan kuma ya sa ido a kansa. Saboda haka cikin lokaci ƙalilan ya sake canza rayuwarsa. Ya tuba daga duka laifuffukan yanar gizo. Sannan kuma ya dawo bug hunter, wato mai taimakawa kamfanonuwa domin gano kuskure a tsarin tsaron domin su gyara. Bayan ya samu manyan-manyan kuɗaɗe a nan, sai ya kafa wata kamfani ta cyber security, wato cyber security consultation. Daga cyber criminal ya dawo cyber security analyst. Amma babban kuskuren da mahaifinsa ya yi shine tunanin cewa iya game kawai yaro zai iya yi da kwamfuta.